In baki da gashin wacce, kashi na 19, wallafar Maryam Obama, wanda ni a Timimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Inda dakto ya ƙara da cewa, and kuma I will like to give you some advice. Tana cikin damuwa domin jininta ya hau, which mai ciki bai kamata a ce jininta na hawa ba. 'Cause idan yana hawa za ku iya rasa cikin. Mace mai ciki tana buƙatar kwanciyar hankali. An sai kuma shawara ta biyu, ina so ka yi 2 weeks baka sadu da ita ba. I mean ka yi 2 weeks baka yi sex da ita ba. Dan naka akwai matsala. Make sure ka ringa sa ta cikin farin ciki. MD tunda doctor ya faɗa mishi tana da ciki, gaba ɗaya wani murna ne wanda bai taɓa ji ba ya kama shi. Har ga Allah yana son yara, sai dai Kausar ita har yanzu shiru, which abin da ya lura kamar ba ta ra'ayin yara ne yanzu. Sai dai takan ce mai ita ma tana son ta haihu, amma in yayi mata maganar su je asibiti sai ta basar. Yau gashi Safina, wacce bai taɓa tunanin sex ɗin da yayi da ita ba zai sa ta samu ciki ba, sai gashi ta samu. Ai bai san da ya saki wani kyakkyawan murmushi ba, daga hannuwoyi ya fara gode ma Allah da wannan babban kyautar da ya bashi. Wai yau shine zai zama uba, ikon Allah. Dakto ne ya katse mai tunani da faɗin, "Kai, gaskiya na ga alama kana cikin farin ciki, ko in ce kana son wannan matar taka da kuma unborn baby ɗinku." MD ya yi dariya tare da faɗin, "Sosai wallahi, baka ga yadda nake jin daɗi ba. I'm so much happy today. Yau na ji good news da ban taɓa jin shi ba. I'm a businessman, na riƙe abubuwa da dama a wajena. Na ji labari manyan abubuwa, na yi nasara da dama, amma ban taɓa jin farin ciki like today ba. Ina son yara in my life." Doctor ya ce, "Haba, sai yasa nake ta tunanin kamar na san ka, ashe MD ne. Sai da na ji ka ce kai ɗan kasuwa ne." MD murmushi tare da faɗin, "Doctor, zan baka babban kyauta na albishir, amma not now, 'cause na fito without my phone saboda a ruɗe na zo, but I promise zan ganka. Zan iya ganin ta?" Doctor ya ce, "Yes." Tare da doctor suka fita, inda doctor ya kai shi har ƙofar ɗakin da Safina ɗin take, amma bai shiga ba. MD ya buɗe ƙofar tare da shiga. A kwance ya ganta tana zubar da hawaye, fuskanta ya kalla ga bakinta da ya fasa mata ɗazu a kumbure. Gaba ɗaya tausayinta ya ji ya kama shi sosai, tare da yanda na sanin biye mata da yake yi har yayi hurting ɗinta. Hannun shi ya sa ya fara goge mata hawayen da ke fuskanta. Firgitai tare da ƙoƙarin tashi, ya yi sauri ya riko ta tare da faɗin, "Let me help you." Zaunar da ita yayi, idanta na hawayen, cikin sanyin murya ta fara magana kamar haka. "MD." Yau for the first time ta kira sunan shi a gabansa, ta ce, "Dan Allah ka min abin da nake buƙata tun kafin in mutu. Na fi son ko da zan mutu, in mutu ba da aurenka a kaina ba." Hannun shi yasa ya toshe mata baki tare da faɗin, "Please stop it." Tana ƙoƙarin cire mashi hannun shi, ya ce, "Please, I beg you, stop it, please." Safina cire hannunta ta yi daga nashi, amma still tana kukan. Zama yi a kusa da ita akan gadon tare da kamo hannunta duka biyu ya matse da nashi, sannan ya fara magana kamar haka. "Safina, ki faɗa min duk abin da kike so in yi miki in dai bai fi ƙarfi." Katse shi ta yi tun kafin ya ƙarasa, ta ce, "Sakina nake son ka yi, shi kawai nake buƙata." Idan shi na kan kyakkyawan fuskanta yana kallonta. Safina kallon shi ta yi, ta ga ita yake kallo, haka yasa ta juyar da kai da sauri. Ya ce, "Safina, zan miki komai amma ban da saki." Ta ce, "Bana buƙatar komai, kawai saki nake so. Dan Allah ka sallame ni, ba dan ni ba." Ya ce, "Idan na sallame ki, ajiya na da ke jikinki fa?" Ta ce, "Wani ajiya? Ajiyan mi?" Ya ce, "Ciki na da ke jikinki." Ta ce, "What you mean I am?" Tun kafin ta karasa ya ce, "Yes, you are pregnant." Ai wani zabura ta yi tare da ƙoƙarin tashi, amma ina, ya riƙe ta gam tare da faɗin, "Mai ke damun ki?" Safina kuka ta saki mai sauti tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace, shikenan yanzu ka gama da ni, ka lalata min rayuwa, ka yi nasara a kaina, na shiga uku. Wallahi ba zan yarda ba, ba na son wannan cikin, ni ba son haihuwa da kai ba wallahi." Hannun shi yasa ya toshe bakin nata tare da faɗin, "Ba da ni kike faɗa ba, kina yi da Allah ne, domin shine wanda ya baki kyautar da wasu suna nema amma ke kina gudu. Tabbas kin raina kyautar da Allah ya miki. Kar ki manta komai ya samu bawa Allah ya rubuta, hatta aurenki da na yi shi ma rubutaccen abu ne. Sai yanzu na fahimta amfanin haɗuwa na da ke, na tabbata wannan rabon ne. Idan kika ce zaki jayayya da ikon Allah, to tabbas zaki da na sani. Na tabbata rabon mutum bai wuce shi. Wannan saurayin naki, Allah ya sa ke ba matar shi bace, ta yi.
Inda an yi auren hala da ya rasu, cause akwai rabo tsakanina da ke, wanda gashi nan yanzu a cikinki. Safina gaba ɗaya duk maganar da ya faɗa jin shi kawai take, amma ita wannan cikin yana ta tsane shi, ban tunanin ta tsani MD haka. Ita abu ɗaya ta sa maranta shine ba za ta yarda ta hayu ba, domin har yau ita tana ganin Kamal zai aure ta, kuma da shi take burin hayuwa ba da MD ba. Yanzu in Kamal ya ganta da ciki, ai zai ce ta yaudare shi, dama ba ta son shi bayan fyaɗe MD ya yi mata. Janyo ta MD ya jikinsa tare da shafa mata baya yana faɗin, "Safina, ina neman alfarma, please ki cire ma kanki tunani da kuma damuwa. I promise zan yi miki duk abin da kike so, amma ban da saki, just for the sake of my unborn child." Safina wani kultutun bakin ciki ta ji ya kama ta, wato saboda cikin da take ɗauke da shi shine yake wannan ikirarin zai mata komai. Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗin, "I will teach you a lesson." Shafa mata baya yayi ta yi, inda ta yi shiru tana jin daɗin hakan, uwa uba ga ƙamshin jikinsa da ke bugan mata hanci wanda yake mata daɗi. Gaba ɗaya ta kasa ture shi daga cikin nata, sai wani limshe ido da ta fara tana wani ƙara buɗe hanci nan ta ji ƙamshin da kyau. Da lokacin da ba ta son tana da ciki ba, hankalinta kwance, ba ta damuwa da ƙamshin kowane abu, amma tun da ya faɗa mata tana da ciki, wanda ko minti 5 bai yi da saninta ba tana da ciki ba, gaba ɗaya sai ta ji komai nata ya canza, sai ta ji wasu alamomi na daban a tare da ita. MD ne ya katse ta da faɗin, "Mai zaki ci?" A hankali ta ce, "Babu komai, ina son in koma gida in yi wanka, bana son kwana a nan." MD ya ce, "Ki haƙuri har doctor ya ba mu permission ɗin tafiya. I'm scared mu je gida wani abu ya faru, kuma na san maybe gobe ya ce mu tafi tunda na ga you are okay." Safina shiru ta yi don ta san ita ɗaya zai bari ta kwana, za ta yi amfani da daman ta gudu ta je ta ga mamanta wacce ta yi bala'in kewa. MD ya ce, "Kin yi na har kin ga na bar phone ɗina a gida, haka zan haƙura sai gobe ni ma, cause babu inda za ni in barki alone." Safina bata so hakan ba, sai dai ita ma ta wani gefen tana buƙatar ya zauna ɗin ko don ƙamshin shi da take ji tana so. Haka ya ta shafa mata baya har ta yi bacci, ya kwantar da ita yanda za ta ji daɗin kwanciyar. Zama ya akan kujerar ɗakin inda yake ta kallon fuskanta, cikin ran shi yana ayyana abubuwa masu dama. She is so beautiful, sai dai bata da kunya. Kallon ƙaramin bakin ta yayi wanda take zabga rashin kunya da shi. Tuna sanda ta mare shi yayi na farko, murmushi yayi domin yanzu abin ya fara bashi dariya, da kuma sanda gaba ɗaya ta ƙara cire tsoro duk da yana punishing ɗinta akan abin da ta yi mishi da farko ne akan marin shi da ta yi, amma sai da ta ƙara nanata mishi wani marin. Dariya ya saki amma mara sauti tare da faɗin ba ta da tsoro ko kaɗan, an ya lura da ita idan tana fushi she can do anything, and ya lura tana da ƙarfin zuciya tare da dagewa akan abu, ga kafiya in ta nace. Motsin da ta yi ne ya sa ya tashi tsaye da sauri, ya ga ko za ta yi wani abu ne, amma sai ya ga akasin haka, da haka ya koma ya zauna domin still she is sleeping. Ta juya ne. MD tunani ya ta yi irin abubuwan da suka dinga yi, which yana mamakin abin yanda ya biye mata har ya aure ta just saboda ta mare shi, duk da ita ce mace ta farko da ta taba dukan shi in his life. Ya rasa mai zai mata ya yi taking revenge, sai ya sa ya aure ta. Ashe rabu ne ke kiran shi. Ido ya lumshe cikin nishaɗi, shi ma da haka bacci ya ɗauke shi, yana riƙe da hannunta, ya kifa kan shi akan gadon, yana zaune akan kujera, a haka yake baccin. Mama ce zaune ta rame ta yi ɗan duhu, ta zabga uban takumi. Malam Shehu ne ya shigo inda mama ta tashi da sauri tana faɗin, "Malam, na gaji da tambaya akan Safina, idan sai da ta kai ka faɗa min, ta ya za a ce tun da ta yi aure har yanzu? Wallahi na gaji, gwara ka fito min da ita, babu waya balle aike in san halin da take ciki. Kullum na magana sai ka ce ya nake son ka yi, ai tana gidan mijinta. To wallahi yau na gaji, ko ka nemo ta ko kuma in yi ƙaranka kotu." Salati ya sake yana faɗin, "Hadiza, ni za ki kai kotu? Yaushe kika feke haka? O ni Shehu na Allah, ni za ki tozarta Hadiza? Amma kam ban taɓa zaton haka ba. Kai duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni za ki kai kotu?
Kai Hadiza, wallahi kin canza daga inda kike da. Ke ko yar kunyan nan babu kike faɗan zaki kai ni kotu, ina mijin kike son tozarta ni? Ni ma dai na ga yata ce Safina ɗin, ba yarki bace kawai. Kuma ai lafiya ke sa a ji shiru, inda ba lafiya ba yaushe za mu ji shiru? Kina jin yadda wanda suka kai ta suke faɗan irin gidan da take, gidan daula, gidan girma, shine kike son sa ma kanki damuwa? Ke da zaki saki jiki a ci arziki a bar shi. Na tabbata daɗi ne ya ɓoye ja'iran ta samu indomi da shahi, yaushe za ta tuna mu? Ta bar mu cikin tuwo da kuka. Mama dai takaici ne ya kama ta gaba ɗaya, wanda hakan ya sa ta kasa magana dan baƙin ciki. Wai yanzu uban arziki kenan, gaba ɗaya abin duniya ya sa ta a gaba. Ga damuwa da wani hali yar shi ke ciki ba, gashi ana ta yi da su a gari, sun ba da auren yarsu saboda kuɗi, sun hana wanda ya sa ta a makaranta aurenta saboda bai kai wanda ya aure ta kuɗi ba. Saboda irin wannan ƙananan maganan mama ko fita ba ta yi yanzu dan ba ta son jin abin da zai dame ta. Allah shine shaidanta, ita Kamal ta so ya auri Safina, amma mijinta ya hana, duk da ta san komai sai Allah ya yi, kuma Safina ɗin Allah ya sa ba matar Kamal ɗin ba ce. Gaba ɗaya mama hankalinta a tashe yake, duk da ta san Safina tana gidan da aka sani, domin mijin Safina ɗin ba ɓoyayye ba ne. To babban abin da yake damun mama shine har yanzu babu waya balle su san halin da Safina ɗin ke ciki ba. An kuma ta san a irin yanayin da Safina ɗin take sanda aka yi auren gaba ɗaya tana cikin damuwa. Wannan abin yake ɗaga hankalin mama ba komai ba. Safina cikin dare ta tashi inda ta ga MD kwance a zaune. Yau rana ɗaya da ta ji ya ɗan bata tausayi, amma lokaci ɗaya ta yi tsaki tare da faɗin, ai ban ce ya zo ba, kuma komai ya same shi shine sila, ai ba wani ba. Haka Safina ta cire tunanin wani tausayin shi cikin ranta, inda lokaci ɗaya ta ƙura ma hannun shi ido da ya riƙe mata hannunta. Hannun nashi ya sha wani zoben azurfa mai kyau, saman zoben an sa baƙin stone a kai. Zoben ya yi ma hannun nashi kyau sosai. Lokaci ɗaya idonta ya sauka a kan fuskan shi da ke kwance a kan gadon ɗakin, amma jikinsa na kan kujera. Tun da yake yau ce rana ta farko da ta kalle shi irin haka, domin ita ba wai kallon shi take ba, ko in ce tana mishi kallon tsana. Lokaci ɗaya ta juyar da idonta tare da lumshewa. Tunani ne kala-kala cikin ranta. Ita na farko bata shirya haihuwa ba, na biyu ba da shi take son haihuwa ba, na uku ya Kamal ɗinta zai ɗauke ta. Lokaci ɗaya kuka ya kubce mata, tunawa da irin yadda ya shiga tsakaninsu ya raba su da Kamal. Wani irin sabon tsanan shi ta ji yana ƙara shigarta. MD da ke bacci ya ji kamar shekar kuka, wanda ya san ya sa dole ya ɗago ya ga Safina ce ke kukan. Da sauri ya tashi zaune da kyau ya fara tambaya, mai ya faru, ko jikin ne duka a tare? Ya watso mata tambayar. Safina bata bashi amsa ba, haka bata daina kukan ba. Zama ya akan gadon kusa da ita tare da janyo ta jikinsa ya fara magana kamar haka: Safina, dan Allah ki bar wannan kukan, you know kina ɗauke da baby and doctor ya ce ki daina sa ma kanki damuwa, please stop it, kar wannan damuwar naki yi affecting baby din. Wani irin kallo ta watsa mishi kenan shi ba baby shi, wato shi ba ta ita yake ba, ta baby din shi yake. Ita ko oho kenan, lalle wannan ko mugun ɗan raina hankali ne, amma babu komai, zan yi maganin shi ai. Lokaci ɗaya sa hannu ya fara goge mata hawayen da ke zuba a fuskanta tare da ƙara bata baki akan idan tana shiga damuwa komai zai iya faruwa da baby din shi, so please ta rage makanta damuwa. Saboda jin shi kawai take, amma ta kudura a ranta tunda ta ga yana son wannan cikin, lalle ya zama wajibi ta san yadda za ta yi domin ya zube, ta yanda za ta kuntata mishi ya ɗanɗana zafin ƙuna da kuma raɗaɗin da take ji da ya raba ta da wanda take so. Lalle ita ma za ta zubar da cikin da ke jikinta kaɗai ne zai, wato in ta zubar da cikin ne kaɗai za ta rama abin da ya yi mata. MD kam ganin ta yi shiru yasa hakan ya yi mishi daɗi, inda tana manne a jikinsa da haka wani baccin ya kuma ɗibe su. Washe gari da asuba ya nufi masallaci, inda ita kuma ta yi a nan. Ko da doctor ya zo ya duba ta, ya rubuta mata magani, sannan ya sallame ta, tunda tun jiya an cire drip ɗin, dama dan shi ne kaɗai ake ajiye mutum, to an cire, inda doctor ya ta ba su shawara akan ta rage damuwa, sannan kar ta dinga shiga waje mai gargada.
Tare da ƙara tuna mishi kar ya yi sex da ita na wajen sati 2. MD na manne da ita suka nufi mota inda ta shiga, sannan shi ma ya shiga. Direba ya ja motar bayan ya mata ya jiki, inda MD ya dinga faɗin, "Kai tuƙi a hankali." Kai tsaye gida suka nufa, inda nan ma ya kuma janyo ta jikinsa har ɗakin ta ya kai ta, sannan ya zaunar da ita. Tashi ta yi da sauri, ya ce, "Ina zaki?" Ajiyan zuciya ta domin yadda ya magana ya razana ta. Ta ce, "Toilet." Ya ce, "Okay, let me escort you." Wani irin kallo ta mai kama da "Ka san me kake faɗa kuwa?" Kamar ya san me take nufi da haka ya ce, "I'm your husband. Dan na raka ki toilet babu komai. As from today, even wanka in zaki yi, ni ne zan miki, 'cause ba zan bari in yi losing wannan cikin ba." Safina kallon shi take kawai, amma ita ta san mai take shiri yi, kuma cikin ranta babu komai sai farin ciki, musamman da ya nuna yana son cikin. Hakan ya yi mata daɗi domin ta nan ne take ganin za ta iya rama abin da ya mata. Shi ma ya ji irin pain ɗin da take ciki, duk da tana ganin ko ta zubar da cikin ba za ta ji, wato ba zai ji irin yadda ita take ji ba, but even just for one day she have to hurt him. Jan hannunta ya yi suka yi toilet, inda yake ƙoƙarin cire mata kayanta, amma ta kama rigan ta riƙe alaman ba ta so. Ganin da gaske take yasa ya fita yana murmushi. Ganin ya fita yasa ta samu ƙofar toilet ɗinki. Shi kam MD nishaɗi yake ji, wai shine zai zama baba, wai shine za a haifa ma baby. Tare da ɗakin shi shiga, inda ya ɗauki wayar shi ya ga so many missed calls, ciki har da na mom ɗin shi da na Kausar. Mom ɗin shi ya fara kira, inda suka gaisa. Bayan sun gaisa yake faɗa mata Safina na da ciki. Farin ciki wajen mom ba a magana, inda hakan ya yi mata daɗi, za ta ga jikanta ko jikarta. Nan ta yi addu'a Allah akan Allah ya sauke ta lafiya, inda ta buƙaci ya ba Safina ɗin, amma sai ya ba ta amsan da tana wanka. Mom ta ce, "In ta fito ka bani ita mu gaisa. Wai ba ta da waya ne?" Ya ce, "Eh a'a." Ta ce, "Ban gane eh a'a ba." Ya ce, "Ba ta da waya." Mom ta ce, "Akan wani dalili mutum zai zauna bai da waya? Ko ka taɓa ganin an yi haka ne?" Ya ce, "A'a, zan siya mata anjima, ban samu na zauna ba ne." Mom ta ce, "Hakan ya fi daidai dai, ai gwara ka siya mata." Ko da suka yi sallama, shi ma toilet ya faɗa yi wanka, inda ya fito ya sa wasu ƙananan kaya masu shegen kyau, duk da akwai bacci a idonsa, amma yana buƙatar fita ya ga aikinsa, inda ya yanke daga nan zai biya ya siya mata abin da take buƙatan ci. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa, inda ya ganta sanye da wata jallabiya, ta yi kyau sosai, fuskanta ta yi fayau alaman ta rame ta fuska, ga bakinta da ya kumbura wanda ya fasa mata. A hankali ya furta, "Mother of my unborn child, you look so beautiful." Kawai ta ce, amma cikin ranta ta ce, "Duk zaka daina wannan zumuɗin ne." Katse mata tunani yayi da faɗin, "Mai zaki ci?" Ta ce, "Tuwo miyan shuwaka." Ya ce, "To fa aiki ya kama gwari, yanzu a ina za a samu tuwo in the morning?" Ta ce, "I don't know, ni dai shi nake son ci." Ya ɗan yanda ta yi maganan kaman cikin shagwaba, amma ita har ga Allah kaman da faɗa ta yi a wajenta, don ta ga yanda yake wani tambayar ta a ina za a samu tuwo. Ya ce, "Na ga yanzu safiya ne, so let me ask." Ta ce, "A'a, ka kai ni gidan mamana za ta min nata, nake son ci." Wani irin kallo ya mata mai kama da ba zai yiwu ba. Ganin ta tamke fuska alamar da gaske take yasa ya ce, "Ba zan iya kai ki ba, ke da kanki kin ji an ce kina buƙatar hutu. Ba zan yi taking any risk ba, so ki bar maganan fita, balle ki ce zaki gidanku. I'm so sorry, babu inda zaki, inda ya tuwo ne zan nemo miki." Ganin tana kuka ya sa ya shiru yana kallonta. Cikin kuka ta fara magana kamar haka, "Me yasa kake son azabtar da ni ne? Me yasa kake nuna min tsana ƙarara a fili? Ka raba ni da komai, yanzu kana ƙoƙarin raba ni da iyayena. Ka san yadda nake ji kuwa na rashin jin mahaifiyata a tare da ni? Ka san irin abin da nake ji kuwa? Ka san irin zafin da nake ji kuwa? Iyayena fa su ne suka kawo ni." Rungume ta yi tare da faɗin, "Ba haka ba ne Safina, kin san yanayin location ɗinku, so ba na son wani abu ya shafi baby ɗina." Wani irin banzan kallo ta yi mishi tare da faɗin, "Bai kake nufi? Duk da anguwanmu talakawa ne, ina alfahari da can, kuma na fi son can sau dubu akan gidanka. Wallahi zamana a nan ji nake kamar ina kurkuku." Ya ce, "Look, ba abin da kike tunani nake nufi ba. What I mean, doctor say any wajen da zaki gargada zaki iya yin miscarriage. Idan kina son tuwon gidanku zan je in amso miki, amma ban yarda ki je ko ina ba. This is the fact." Safina jan jikinta baya ta yi tare da juya mishi baya alaman ba ta son magana da shi ma. Ganin haka ya ce yasa ya ce, "Okay, let's go, but ki min promise daga yanzu komai kike so Zaki aika ne? Ta ce eh. Cikin farin ciki yau za ta ga mamanta. Ai gyalen jallabiya ta yafa, inda MD ya ce ta sa babba zai fi. Abin mamaki ya bata, domin dai ta ga shigarta babu wani aibu. Haka dai suka fita, shine yake tuka motar, tana gaba, inda yake tuƙi a hankali kamar yana jin tausayin motar. Wainan duk cikin kare, wato nan wai dukkan cikin Safina ya samu matsala ne ake wannan tafiyar, kamar yana jin tausayin motar. Wani shagon sai da waya ya tsaya, inda ya kalle ta tare da faɗin "Ina zuwa." Bai kashe motar ba saboda ya kunna AC. Shiga shagon yayi, inda ya kwashe wajen minti 15 sai gashi ya fito, hannun shi ɗauke da leda. Miƙa mata yi tare da faɗin "Akwai SIM an sa miki, na miki rijista." Safina farin ciki ne ya kama ta, yau za ta gida, gashi ta yi waya. Kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin farin ciki, duk da tana ɓoyewa don kar ya gane ta ji daɗi ya raina ta. Har ƙofar lungun gidansu ya ajiye ta. Bayan ya faka ya kalle ta tare da faɗin "Fo zan zo in ɗauke ki, and make sure kin gama komai before in zo." Ciro 1,000 ɗaya ɗaya ya yi bandir ɗaya, 100,000 kenan. Ya ce gashi ki sai kayan tuwon, an ki sa a bincika miki wacce za ta dinga zama da ke ko sister ɗinki. Bata ce komai ba ta buɗe ƙofar motar, amma ta ji a rufe. Waigawa ta yi ta kalle shi alaman ya buɗe mana. Murmushi ya sakar mata tare da ɗaura hannun shi akan cikinta, ya ce "Please take care of my baby, please, kar ki yi aikin komai, please, I'm begging you." Murmushi ta yi cikin ranta kuwa faɗi take yau zuwa gobe cikin nan zai zube. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Safina nan ta ce yau zuwa ko gobe cikin zai zube. Shin me take shirin aikatawa? Duk ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.